Kuna tunawa ai Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya halice, ya bashi shekaru 1000 ne. To lokacin da aka kusan halitta baki ɗaya, na sha gaya muku, Allah ya yi mu ne lokaci ɗaya kamar ƙwayar zarra. To za ka bi da Annabi Adamu alaihi salam ƴaƴansa dukan mun nan duk ya ga mu zu duk da na ƙarshe da annabawan cikin mu da manzannin cikin mu. To sai ya ga wani kyansa ya kai inda ya kai, sai ya Ubangiji, wancan wane ne? Sai Allah ya ce masa Annabi Dauda kenan. Ya ce kai, wannan da kyau yake. Shekarunsa nawa? Ya Ubangiji ya ce shekarunsa 60, zai shekara 60 ne mutuwa ta karɓe shi. Sai Ubangiji ya ce ko za ka yi mai ƙari ne? Sai ce eh. Ya ce Allah ya ce masa nawa ka ƙara mai? Sai Annabi Adam ya ce na ƙara masa 40. Da haka Annabi Dauda kaga an tumfaye mai kenan, sun zama nawa? 100. To shi kenan Annabi Adam ya shekara 1000 ba 40, sai mala'ikan mutuwa ya zo. Ya ce me ka zo yi? Ya ce na zo ɗaukar ranka. Sai ce da ragowar shekaru 40. Ya ce ai ka bai ɗanka Dauda. Daga ranar ne aka fara samun gardama a cikin mu 'ya'yan Annabi Adam. Amma da ba gardama, da komai in aka faɗi, in ka ce fari ni ma in ce fari, in wannan ma ya ce fari, wannan ma ya ce fari. Amma daga ranar da Annabi Adam ya yi wannan gardama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga ranar 'ya'yan Annabi Adam suka saba gardama. In ka ce APC, wani ya ce PD. In ka ce miyar kuka, wani ya ce kai miyar kubewa. In ka ce farar hula, wani ya ce kai dara dai balle ba hadeje. To mala, to alhamdulillah, Allah mun gode ma Allah, ƙara mana baki ɗaya mu dubbo, Allah ba da lada.